Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin a inda nake karanto muku littafin nan mai suna Wa Yake Kisan. Idan ba ku manta ba,
Da ya gabata mun tsaya ne a inda Danejo ta buɗe idanunta tare da wata irin gigitacciyar ƙara mai gigita duk wani mahalukin da yake saurara. To yanzu babin zai ɗaura. A tsorace Danejo ta buɗe idanunta tare da wata irin gigitacciyar ƙara mai gigita duk wani mahalukin da yake saurara. Malam Gidaɗo da jama'arsa da ke ƙoƙarin fita da gawar Hajjo don kai ta gidanta na gaskiya. Ga duk ga kukan yara cak suka tsaya jin ihun Danejo. Malam, lafiya kuwa? Ɗaya daga cikin abokan shi suka faɗa. Tashi ya yi daidai lokacin da Mairo ke ƙoƙarin shiga. Sun tarar da ita zaune a bakin gadon tana shan ruwa. Ga wani uban ajiyar zuciya da take tana nishi. Idanunta sun yi jawur duk ta galabaita. Gashi ta jiƙe jagab da zufa. Ko da suka buƙaci dalilin ihun nan da take yi musu, ta ce musu cewa ta yi mugun mafarki ne. Nan malam ya shawarce ta da ta dage da addu'o'i, especially idan za ta kwanta bacci. Ya bar su ita da Mairo ya fice. Mairo wacce take ta faman kuka.
Na shaida mata an zo fita da abokiyar zaman tasu. Danejo sam ko a jikinta mutuwar Hajjo bai dame ta ba, sai ma mamakin aikin boka cikin gaggawa da take. Gashi har Hajjo ta mutu, ga kuma cikin da bata yi tsammanin za su kasance a rana guda ba. Abin ya yi mata sauri sosai. Aiman ne tafe cikin baƙin dajin wanda ba gaba ba baya, kuma babu alamun baya. Ya yi nisa sosai a cikin dajin inda ya ji wani abu ya gifta ta bayan shi. Da gudu bai ankara ba ya ƙara jin wuf ta gaban shi. Hakan ya sa jikinsa ya soma rawa sosai saboda tsabar tsoro da yake ji. Wata ƙatuwar bishiya ya hango, da sauri ya tunkare ta, ya je ya zauna jikinta ya nannaɗe kanshi cikin gwiwarsa. Jikinsa na matuƙar kaɗawa saboda kukan abubuwan da yake ji masu firgitarwa. Aiman, Aiman, Aiman! Wata murya mai daɗin gaske ce take wannan kiran. Tunda yake bai taɓa jin makamancinta ba. A hankali ya ɗago fuskar shi, zaune take daga gefen bishiyar, 'yar budurwar yarinyar, wacce baya iya ganin fuskarta sosai sai wani uban haskawa da jikinta yake yana sheƙi. Jikinsa ne ya ci gaba da ɓari saboda tsabar tsoro. Ba tare da ta waigo ta kalle shi ba, ta tashi ta soma tafiya. Kai ne nawa wannan zamanin, da lokaci da ƙasa kai ne zaɓina. Tana gama faɗin haka ta ɓace masa ɓut tare da wata irin gigitacciyar ƙara da ta saka. A gigice Aiman ya tashi ya buɗe idanunsa. Zaune Salamatu da ke zaune a gefe riƙe shi ta yi da sauri ganin yadda ya gigice. Aiman, you didn't pray ko? Kallon mominsa ya ƙi a tsorace. Please mommy, don Allah mu koma gida. Ban son hutu a wannan ƙauyen. Please mommy. A tsorace yake wannan surutun riƙe da hannayenta yana mammatsa su yana girgizawa. Oh my God, Aiman, aren't you the one who suggested that we? No, na fasa, ban so, ya faɗa lokacin da ya tashi tsaye. Taɓi, ka zo da babban abu, don gaskiya Mindilla ta joni wallahi. Ta faɗa tana kallon shi don sam ita in ta zo gida ba ta son tafiya da wuri. Mommy, ɗume biɗa? Ya kuma tambayar ta me ta ce kamar bai fahimci abin da ta faɗa ba. Hararar shi ta yi, I will not go back to the city gaskiya, just because of your little nightmare, Aiman. Tana faɗa ta tashi ta bar shi zaune cike da tunani mafarkin da ya yi, wanda yake ganin komai kamar a screen ɗin TV. Aiman, aka kuma kiran sunan nashi cike da ɗan jan ƙarshen da wannan muryan. A tsorace da sauri ya tashi ya yi tsakar gida inda ya same ta tana zaune tana alwala. Shi ma alwalar ya yi. Ganin za ta riga shi gamawa ya sa shi ma ya shiga yin sauri saboda tsoron ta bar shi a wannan wajen shi kaɗai. Especially ganin jama'ar gidan ba wanda ya fito sai su kaɗai. Shi yasa kwata-kwata baya son zuwa hutu garin, saboda tunda mahaifinsa ya rasu in sun zo hutu komai baya mishi daɗi sam, amma saboda momin su yake suggesting su zo ko don ta ga 'yan uwanta. Musamman yadda 'yan uwan mahaifinsa ke nuna masa ko in kula Don sun yi sun yi Salamatu ta dawo ƙauye ta ƙi, ta dage ta yi karatunta tana aiki a can. Hakan ya sa suka ƙara tsanarta sosai na ta gaje komai. Anika, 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 ya kira sunanta cike da ɗaga murya, yana kallonta yana huci, kamar wani tsohon zakin da ya dawo farauta bai samu ba. Cike da tashin hankali take kallonsa, cike da matuƙar damuwa ta ɗago jajayen idanuwanta ta zuba mishi. Ƙirjinta banda bugawa babu abin da ƙirjinta yake yi a wannan lokacin, sanin shi waye. Ina take? Ya faɗa yana kallonta yana huci. Cike da tsoratarwa da firgita har wani uban zufa yake yi. A hankali ya sauke ranannin idanunsa gefen jikinta da ke zubar jini. A ruɗe ya ƙarasa gun ya durƙushe ya kai hannunsa cike da damuwa, ta yi saurin ture hannun nashi tare da janye jikinta. "Don't you dare," ta faɗa tare da ɗaga mishi hannu ɗaya. Ci gaba ya da kallonta cike da mamaki. Aniket, ba zan taɓa bari ka kashe Amaya ba, don ba ita ta yi maka laifin ba. Laifin ni na aikata maka shi. I think ban da wani amfani a duniya baya ga kashe kaina. Ta haka ne kawai ba za ka taɓa taɓa min inda na ɓoye ‘yata ka kashe min ita ba. Tunda ka kashe Anuj, ina ga it's time. Tana rufe bakinta ta cike kanta nan take lokaci guda ta ƙarasa faɗuwa. Irin ihu ya saki tare da kiran sunanta, lokaci guda ya ƙarasa durƙushewa gabanta yana wani irin girgiza ta. Anika! Ya kira sunanta cike da tashin hankali da damuwa, yana wani irin kuka mai matuƙar ciwo da ruɗi. Duk wani mai saurare ya jima riƙe da gawarta jikinsa ya ɗago jajayen idanuwansa a kanta. Cikin wani irin yanayi mai wuyar matuƙar wuyar fassara. Anika, idan kina tunanin mutuwarki zai sa na bar 'yar da kika haifa da shi a raye, to tabbas kin tafka kuskure mai girma. Don yanzu ne lokacin da na fara jin ina son kashe ta kamar yadda na kashe ubanta. Ya ƙarasa maganar tasa cikin tashin hankali da damuwa yana kallon yadda yanayinta ke sauya zuwa asalin siffarsu ta asali a hannun nasa. Anika, yanzu kin zaɓi lover ɗinki Anuj fiye da ni da 'yarmu? Shiru ya kuma yi yana binta da kallo. Har wannan lokacin me zan faɗa ma 'yarmu Nisha game da abin da kika aikata a gare mu, Anika? Ya yi kansa tambaya ba tare da ya san amsar tasa ba. Girgiza kansa ya yi. Lokaci guda wani irin iska ya shiga fesowa cikin kogon da suke. Wata irin dariya ce take tashi cikin kogon wanda kana ji za ka fahimci mace ce ba namiji ba. Take ta bayyana gabansa cikin fararen sari, idanunta jawur suke. Alamun tsoro ko fargaba a tare da ita kwata-kwata. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen.